على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan safiya mai albarka ta Lahadi, a yau 13 ga watan Rajab, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, inda muke ci gaba da waɗannan darussa na musamman na daura ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi a nan garin Funtuwa akan wannan madda ta alkawa'id alfiqhiyya. Jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne bayan mun kammala ƙa'ida ta biyu daga cikin alkawa'idul kubra, wadda ita ce al-yaqinu la yazulu bishak. A cikin wannan mun karanta ƙa'ida sughra ta ƙarshe daga cikin waɗanda malam ya kawo a nan, kuma mun karanta har zuwa inda malam ya kawo dalilai akan wannan ƙa'ida, wanda waɗannan dalilan da su ne ya ƙarasa. Kuma duk da cewa ba mu gama karanta dalilan ba, ba za mu koma da baya ba, tunda dalilan da muka karanta ku riga kun fahimce su. Idan mutum ya karanta sauran zai fahimta. Don haka yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a shiga cikin ƙa'ida ta uku da yardar Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف حفظه الله: القاعدة الكبرى الثالثة: المشقة تجلب التيسير.
Tajlibu.
المشقة تجلب التيسير. المعنى الإفرادي لألفاظ القاعدة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ita ce ka'ida ta uku, almashaqqatu tajlibu at-taysir. Almashaqqatu, wahala ko tsanani, tajlibu, tana jawo, at-taysir, sauƙi. Abinda wannan ka'ida ke faɗa a dunkule shine duk inda aka samu tsanani, to wannan tsananin shi da kansa yake jawo sauƙi. Wannan addini namu Allah ya shar'anta shi a kanmu ne ba saboda ya wahal da mu ba. Ma yuridullahu liyaj'ala alaykum min haraj. To shi yasa duk inda akwai tsanani a inda Allah ya ce a yi kaza ko kar a yi kaza, to zaka ga sauƙi kuma ya zo wa wanda wannan abin da aka faɗa ɗin zai wahal da shi ko ba zai iya ba. To wannan addini namu Allah ya gina shi ne akan sauƙi. Don haka wannan ƙa'ida take nuna ayyuka da muke na yau da kullum a fiƙihu suna tare da sauƙi ne, ba su zo don wahala ba. Duk aikin da ya zama ya zo tare da tsanani, to wannan tsananin sai ya kawo sauƙi, sai ya zama mutum ya zo masa ta fuskar da zai iya. Wato ma'ana dai shine bautar Allah da yi wa Allah ɗa'a ana iya a kowane yanayi. Mai ƙarfi yana iya biyayya wa Allah kuma ya samu cikakkiyar lada. Mai rauni yana iya biyayya wa Allah kuma ya samu cikakkiyar lada. Wanda ba zai iya ba ma yana iya biyayya wa Allah kuma ya samu cikakkiyar lada. Saboda haka Allah bai kawo saboda a yi a ware ba, wanda zai iya yayi ya samu, wanda ba zai iya ba ohonsa. A'a, kowa yana iya cin moriyar biyayya ga Allah da da'a ga Allah a duk yanayin da yake ciki. Wanda ba zai iya ba sai a ce an yafe masa gaba ɗaya, wanda zai iya kaɗan sai a ce yayi kaɗan ɗin, wanda zai iya da yawa sai yayi da yawa. Wannan shine abin da wannan ka'ida take nunawa. An fahimta? Na'am.
المشقة لغة الجهد والعناء والشدة، واصطلاحا الوقوع في التعب والشدة عند القيام بالتكليف الشرعية.
Duk lokacin da bitakalifi shar'iyya, duk lokacin da shari'a ta ce a yi wani abu sai zama akwai tsanani, akwai wahala, to wannan shine ake ce almashaqqa. Na'am.
ولفظ تجلب من الجلب، وهو سوق الشيء والمجيء به من موضع إلى موضع.
Haka tajlibu shine jawowa ko kawowa. Na'am.
والمقصود به هنا لا يخرج عن هذا المعنى. ولفظ التيسير من اليسر، وهو ضد العسر.
Na'am, at-taysir daga al-yusr ne, inna ma al-usri yusra. Haka shine at-taysir inda ake magana shine kawo sauƙi a inda wahala take. Na'am.
والمقصود به هنا التسهيل والتخفيف.
Na'am, sauƙaƙawa da kuma rangwantawa.
المعنى الإجمالي للقاعدة أن الشدة والصعوبة البدنية أو النفسية التي يجدها المكلف عند القيام بالتكاليف الشرعية تصير سببا شرعيا للتسهيل والتخفيف.
Na'am. Madalla, idan aka samu tsanani da zai iya wahal da gangan jiki ko ya wahal da zuciya, to sai ita shari'a ta sawwaka, sai a kawo rangwame ta yadda wanda zai sha wahalar nan sai a cire masa wahalar duk da cewa zai iya aikata ibadar. Na'am.
بحيث تزول تلك الشدة والصعوبة أو تهون.
Na'am.
مسائل تتعلق بالقاعدة.
Masailu ta ta'allaku bil qa'ida. Yanzu bari ka ji mas'alolin da suke da alaka da wannan ka'ida ta al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Na'am.
المسألة الأولى: أقسام تيسيرات الشرع.
To bari ka ji abin da wannan ka'ida take da alaka da su. Na farko shine menene da menene sauƙin da shari'a ta yi da wannan ka'ida ke iya aiki a cikinsu. Akwai guda bakwai. Na ɗaya,
القسم الأول: التيسير الأصلي.
Na'am, ba nan ne guda bakwai ba. Wato an kasa shi sauƙaƙawa da wannan ƙa'ida ke magana a kai kashi biyu ne. Akwai at-taysirul asli, akwai at-taysirul tari. At-taysiru al-asli ko?
نعم.
At-taysirul asli shine sauƙin da yake cikin wato tushen kowane abu. Duk abin da Allah ya ce asali dama akwai sauƙi a cikinsa, ba wai sai idan wahala ta shigo ake kawo sauƙi ba. Idan ka ga wahala ta shigo aka kawo sauƙi, to ya zama sauƙi bisa sauƙi ne. Dama asalin shari'a ma akwai sauƙi. Dalilin babba da ya sa ka gane cewa shari'a akwai sauƙi shine saboda dama Allah ya samu abin da za mu iya ne. Inda Allah ya ga dama da sai ya samu abin da ba za mu iya ba kuma ya ce dole a yi. Ai mu a matsayinmu na bayi, idan waɗansu suna ƙarƙashin mu, mukan iya sa su abin da ba za su iya ba. Mutum yakan iya sa ɗansa abin da kai ɗan zai ga ba zai iya wannan aikin ba, ko mutum ya sa matarsa aikin da ya san ba za ta iya ba, ko mutum ya sa leburansa aikin da ba zai iya ba. Amma Ubangiji duk abin da ya sa, duk da cewa shine Rabbul Ibad, duk abin da ya sa bayi wanda za su iya ne. Shi yasa kaga muna ta yin sallah ba wanda yake jin wata wahala. Yanzu har yanzu kana jin sauran gajiyar sallar asubahi a jikinka? Don jiya ka wuni kana sallah har guda biyar, kana ma tuno cewa ka sha wata wahala? Babu. Kuma ibada ce, amma sai ta zo da sauƙi ta yanda wanda ke yin ta baya jin cewa an takura mai. Azumin watan Ramadan ka dan sha wahala da safe zuwa marece kafin ka sha ruwa, amma yanzu kana tuna wannan wahalar? Ana wuce sallah sai ka ji kamar da ma an ci gaba da yin azumi. An sha wahala bara, an sha wahala bara waccan, yanzu kuma kana marmarin wannan bana ma ya dawo, saboda ba tsanani a ciki. To duk abin da Allah ya sa bawa a ciki, wanda ya ɗauki kuɗinsa ya biya kuɗin aikin hajji ya je ya dawo, yanzu yana jin asarar kuɗin. To duk abin da Allah ya ce ko ka kashe da kuɗi ko ka yi da gangan jiki, ba ka jin cewa akwai wahala a ciki. Wannan shine at-taysirul asli. At-taysirul asli. Na'am.
والمراد به أن الشرع قد جاء بأحكام روعي فيها التيسير والتخفيف.
Na'am.
منذ شرعت هذه الأحكام ابتداء.
Na'am.
وعامة
Tun farkon lokacin da aka shar'anta shari'a ma cikin sauƙi ta zo. Na'am.
وعامة أحكام الشرع مبنية على هذا.
Na'am.
لذا يعد التيسير وصفا للشريعة.
Shi yasa ake cewa shari'ar mu ash-shari'atul yasira. Shari'a mai sauƙi kenan. Na'am.
كما جاءت بذلك النصوص.
Na'am.
كقوله تعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah bai sanya muku takuri a cikin addini ba.
Yanzu idan mutum ya zo musulunta, ai baya duba ya fara ce ka shi yanzu damuwansa da musuluncin nan fa akwai sallah kullum, akwai kaza, saboda ko wani ma a waje bai ga cewa wahala muke sha ba, balle mu da muke yi. Na'am.
وقوله صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini mai sauƙi ne. Shi yasa duk wanda ya tsananta wa kansa addini sai shi ne zai wahala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsananta wa kansa wannan addini sai addini ya fi ƙarfinsa, saboda ba a iya ƙure addini. Duk da wannan sauƙin da Allah ya baka shi, ka karɓe shi da sauƙinsa. Idan ka ce za ka takura wa kanka akan addini, to sai ka ga ba za ka iya ƙure shi ba kuma baka gama addinin ba. Ba a yi wa Allah gwaninta ta hanyar wahal da kai fiye da abin da Allah ya nema a wurinka. Da yawa daga cikin mutane sukan fada cikin abin nan tsanantawa, at-tashaddud da at-tanattu a cikin addini, saboda ba su fahimce shi ba ne. Amma idan ka fahimci asalin addini, za ka yi ne iya yadda Allah ya nema, kuma za ka ji shi da sauƙi, kuma a hakan za ka samu aljanna. Allah bai ce wanda ya fi yawan wahala shine yawan mai babba aljanna ba. Wanda ya fi yawan yi mai kyau shine mai babba aljanna. Liyabluwakum ayyukum, bai ce aktharu amalan ba, sai ce mai ahsanu amala. Don haka wani sai ya ɗauka, shi yasa waɗansu suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu bari mu ɗan ɗauka da zafi, ni ba zan sake cin abinci ba, kullum na azumi saboda in samu babbar aljanna. Ni ba zan sake bacci ba, kullum ina sallah cikin dare. Ni ba zan sake aure ba, zan taɓa aure ba, saboda mata suna shagaltar da mutum har ya manta me ya zo yin duniya. Don haka kawai ba ruwana da duk wannan suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan ku na fi ku tsoron Allah, amma duk abin da kuka ce ba za ku yi nan ba, ni ma ina yi. Yanzu akwai aikin da za ka yi gejin nauyinsa ya kai na Annabi sallallahu alaihi wasallama? Amma duk da haka yana sauƙaƙa wa kansa, saboda addini yusr. Kar wani ɗaya daga cikin ku ya tsananta wa kansa a cikin addini ya ɗauka wannan daidai ne. Duk yadda za ka yi, ka tsaya iya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya da iya koyarwarsa. Shi inda ya tsaya ma ba za ka iya kamowa ba, ballantana. Sai ka yi iya abin da za ka iya. Fattakullaha mastata'tum, gwargwado yadda za ka iya. Ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Na'am.
ومن صور هذا القسم ما يلي: سهولة الشريعة الإسلامية بالنسبة للشرائع السابقة.
Na'am. Na farko shine addinin musulunci yana da sauƙi in ka kwatanta shi da sauran addinai. Addinin musulunci ya fi sauƙi sama da dukkan sauran shari'o'i da Allah ya a baya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qabl. Dan baya sun wahala, amma yanzu sauƙi muke sha albarkar wannan shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
الثانية مراعاة إباحة ما يحتاج إليه الناس.
Saboda yadda Allah Maɗaukakin sarki yake la'akari da me ake buƙata, sai kawai ce ya halatta. Duk abin da ya ga mutane suna buƙata, ko da a da a asali shari'ar da za ta zama bai halatta ba, to saboda muna buƙata sai Allah ya mana gata sai ce ya halatta. Abubuwa da yawa a addini za ka gansu sun fita daga kiyasi, sai Allah ya halatta. Muna da bukatan nama, amma gangan jikin wani ne, sai Allah ce ka yanka ka datse shi kawai ka ci. Naman dabba na ce idan aka yanka ta ai kashe rai ne kuma zubar da jini ne, kuma ita ma ba ta so a yanka ta, amma saboda muna buƙata, kai saboda darajar da Allah ya maka sai ka ci jikin wani kai ka girma. Allah ya mai da su sun zama naka. Muna da buƙatar kasuwanci. A cikin wasu nau'uka na kasuwanci akwai abubuwan da a cikinsu shari'a ta rangwanta mana ne saboda buƙatar da ake da ita a ciki. Bashi da ijara da sauransu duka ba kayanka ba ne, kayan wani ne, amma aka yadda ka yi amfani da shi idan so daga baya ka mayar masa ko ka ba da wani abu kamar ijara ko kuma ka mayar masa da kayansa bayan Ka yi amfani da nasa ka sake mayar masa da madadinsa, kamar yadda ake a cikin rance da bashi. Duk wannan sauƙi ne daga Allah, wanda ɗan adam idan yana buƙatar abu, to Allah tun kafin ɗan adam ɗin ya ce Allah muna son kaza, sai Allah ce ya baku, sai ka tashi ka ga dama halal ne, sai ga ya dace da ɗabi'ar ka, kana buƙatar kaza kuma dama akwai halal. Sannan duk abin da Allah ya ce ya hana, sai ya ce to ta can kuma ya buɗe. Shine sauƙin da Allah ya mana. Ba abin da Allah ya haramta face ya kawo madadinsa kuma halal. Na'am.
كالإجارة والسلم.
Na'am.
كون الأصل في الأشياء الإباحة وليس التحريم.
Yawa, yanda Allah ya sanya cewa al'aslu fil ashiya'il ibaha, kamar yadda jiya muka karanta. Al'aslu fil ashiya al ibaha, duk abin da ka ga dama ka yi abinka in dai a harkar rayuwar duniya ce. Idan Allah yana so ya haramta abu, shi da kansa zai haramta, ba sai ya jira kai ne zaka faɗa ba. Don haka a rayuwarka ka yi abin da kake so, ai wannan sauƙi ne a rayuwar nan. Da Allah sai ya ce kakka yi komi sai abin da na ce, sai Allah ce ka yi komi sai abin da na ce kar ka yi. Kuna fahimta? Shi yasa rayuwarka yadda kake so, da irin salon adon da zaka riƙa yi, da irin salon tafiyarka. Yanzu ka taɓa je a shari'a an ce idan zaka tafiya ka tsaya a koya maka tafiya ta shari'a? Sai dai kawai Allah ya ce maka idan ka zo tafiya wala tamshi fil ardi maraha, kar ka riƙa tafiya girman kai, amma ka yi tafiya yadda kake so. Shi yasa wani zaka tafiyarsa a tsaye, wani tafiyarsa a locomotion, wani tafiyarsa a wane, kowa duk wanda ya kira ma yi tafiya, kai dai kar ka yi tafiyar da ta saba da shari'a. Wa qasid fi mashiyik, ka riƙa tafiya tsaka-tsaki, amma duk yadda kake so ka tafiya abinka. Sauki ne na shari'a. Inda ba haka ba sai Allah ya ce duk wanda zai yi tafiya riƙa tafiya irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya. Ya za ka yi ka ga hotonsa balle ka gane yadda yake tafiya? Haka idan za ka yi magana da sai a ce irin sautinsa ake so a ji, za ka iya? To sai Allah ya ce ka yi magana da irin sautinka, kai dai waghdud min sautik. Ina fata ana fahimta. Na'am.
الرابعة مراعاة اختلاف أهوال الناس.
Yawa, sai yadda shari'a take la'akari da bambance-bambancen mu. Wato idan kai wani irin mutum ne, sai zama shari'ar da aka ce namiji yayi sai a bambanta da mace, saboda shari'a ta san namiji daban, walaisa zakaru kal untha. To sai Allah ya musu adalcin da zai kawo shari'ar da ta dace da su. Allah ba zai yi kuɗin goro ya ce kowa yayi kaza saboda kai bawa ba ne. A'a, kai bawan wani iri? Dan kankanin yaro sai a ce an ɗauke masa, mai bacci sai a ce an ɗauke masa, wanda yake da taɓin hankali rufe alƙalamu an thalatha. Wannan duk yana daga cikin shari'a yadda take da sauƙi ga ɗan adam.
كالتخفيف على المرأة والصبي والأعمى وغير ذلك.
Na'am.
الخامسة.
Kaga sai Allah ya ce ayi kaza, sai Allah ya ce a'a, laisa alal a'ma haraj wala alal a'raj haraj wala alal marid, duk waɗannan banda su. Na'am.
الخامسة عدم التكليف بما يتعذر.
Yawa, Allah baya taɓa ɗora abin da ba za a taɓa iyawa ba. Inda Allah ya ga dama sai ce ku tattaka da ƙafar ku ku zo sama, sai ai ta yi. Akwai wanda zai iya? Sai dai su shehi hala. Wallahi kowa ya taka ya zo sama kawai, in ba haka ba wuta za ku je. Allah sai ai ta ƙoƙari. Ka gani? Ko Allah ya ce duk aje a faɗa a teku, wanda ya fita Allah ya yafe masa, wanda bai fita ba Allah ba zai yafe masa ba. Ka gani? Ko in Allah ya ga dama in kun yi laifi sai ce faktulu anfusakum, kowa ya kashe kansa, ku kashe junanku. Allah duk bai mana wannan ba. Na'am.
القسم الثاني التيسير الطارئ.
To wannan shine at-taysir kashi na biyu, at-taysir at-tari shine ninki na biyu kenan. Idan wahala ta zo ta musamman to sai a kawo sauƙi na musamman, banda wancan saukin da yake cikin kowace ibada wadda ta shafi kowane bawa. Yanzu kuma sai sauƙi na musamman a yanayi na musamman wa waɗansu mutane na musamman. Na'am.
والمراد به أن الشرع راعى وجود أعذار طارئة فشرع التيسير عند وجودها، وهو ما يسمى بالرخص.
Na'am.
وقد قسمه بعض العلماء لأنواع، من أهمها ما يلي.
To shine sauƙi na musamman.
Shine saboda wani abu ya taso wanda ke buƙatar a baka sauƙi na musamman banda sauƙin da kowa ke samu, kai a baka naka na musamman. To wannan shine aka yi mishi kashi-kashi har guda bakwai. Misali.
أولا تخفيف الإسقاط.
Allah maɗaukin sarki yana sauƙaƙawa ta hanyar ya ce an jefar maka gaba ɗaya, an sauke maka, kai ba sai ka yi ba, saboda kai ba za ka iya ba. Kamar me?
كسقوط الجمعة على المريض.
Kamar yadda aka ce marar lafiya an ɗauke masa juma'a. Kamar yadda mace idan aka yafe mata sallah idan tana haila, shikenan. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya sani idan aka zo azumi sai mace ba ta yi azumi ba guda biyar ko bakwai ko duka kwana 30 ɗin, tana da sauran watanni 11 kafin wata Ramadan ɗin ta dawo, haka tana iya rama su cikin sauƙi. Amma sallah da yake an san kullum ana sake yin wata, idan ta ce za ta rama sallar jiya, to ai akwai ta yau ma. To sai aka ce idan aka wuce jiya ta wuce kenan. Kaga wannan shine al-isqat. Yanzu ka dubi darajar da sallah take da ita, ka dubi girmanta, amma a ce baki sallah ba kwana 5, kwana nawa, duk a ce duk an yafe. Wannan shine at-takhfifu bi al-isqat, sauƙaƙawa ta hanyar a ce an yafe maka gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.
ثانيا تخفيف التنقيص.
Takhfifu tanqis shine shi kuma ba an ɗauke maka ba ne, amma an yi maka ragi ne.
كقصر الصلاة للمسافر.
A madadin a ce an ɗauke maka gaba ɗaya, sai a ce a'a, za ka iya yi ai, kai dai tunda a gajiye kake, to an raba biyu, ka kawo rabi ka bar sauran rabin. Shine matafiya a ce raka'a biyu a cikin sallah mai raka'a huɗu. Duk wanda aka iya masa ragi akan sallah, ai za a iya maka ragi akan abin da kuma bai kai sallah ba. Na'am.
ثالثا تخفيف الإبدال.
Takhfiful ibdal shine a yi maka sauƙi ta hanyar a canza maka, tunda ba za ka iya wannan ba, sai a ce to kai wani abun daban. Kamar yaya?
كتشريع التيمم للمريض.
Ba za ka iya alola ba, to yi taimama. Taimama iri ɗaya da alola ce? Ba za ka iya taɓa ruwa ba ko babu ruwan, fatayamma Musa idan ba, yi taimama kawai. Tsananin sauƙi ne ya sa don a nuna maka wannan ibada ɗin symbolic, ana so kawai a ka nuna kana biyayya wa Allah ne. An ce ka wanke jikinka, ƙura ta fita da datti, da ka ce baka da shi ko ba za ka iya ba, sai ka ce ɗauki ƙurar ka ƙara shafawa. Ba shi kenan ba? Don ka gane cewa ba wai Allah ya damu da cewa sai ka wanke hannun ba ne. A'a, ka nuna masa bauta, ka nuna masa biyayya ne da kuma ɗa'a kai daga gare ka. Walakin yanaluhu attaqwa minkum. Wannan takawar ita ce Allah ke buƙata. Shi yasa da ya ce ka wanke, ka ce baka da shi, sai ce to ka ƙara ɓatawa. Kaga ibdal kenan. Na'am.
وجلوس المريض بدل القيام.
An ce ayi sallah wa qumu lillahi qanitin, kai kuma ka zama ba za ka iya ba, sai Allah ce to yi a zaune. Salli qa'iman in istata'at, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala jamb. Na'am.
رابعا تخفيف التقديم.
Sauki na gaba shine Allah ya sauwaka maka ta hanyar sai a ce ka matso da shi lokacin bai yi ba fa, sai a ce ka yi yanzu ma an karɓa. Kamar yadda ake jam'u taqdim, matafiyi ba yadda za a yi a yi sallar la'asar sai lokaci yayi. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sai a ce to la'asar din tun bata yi ba, ka yi ta tun lokacin azahar, sauran lokacin ka huta abunka, saboda kai matafiyi ne. Na gaba shine at-ta'khir.
تخفيف التأخير.
Shine a sauƙaƙa maka ta hanyar a ɗaga maka a ce ba yanzu ba, ka bari sai daga baya kai. Kamar a ɗaga maka sallah azahar a ce sai lokacin la'asar in ka gana maka kai. Wanda yake matafi yana iya bari ba zai yi sallah azahar ba sai ƙarfe 5, sai ya haɗa azahar da la'asar ɗin duka tare. Shikenan, ba komi. Matukar lokacin la'asar yana nan, to za ka iya kai azahar can lokacin, ko magariba ka kai ta can kusa da ƙarshen dare tare da isha ka yi su tare, duk babu laifi. Wannan shine almene at-ta'khir. Idan aka bi ka bashin azumi a cikin Ramadan, dole ka yi azumi a jere a kwanakin duka. Amma idan ka sha ruwa baka yi ba fa, sai Allah ce fa iddatun min ayyamin ukhar.
Waɗansu kwanakin na daban in ka ga dama sai ka yi su a jere, in ka ga dama ka yi ɗaya kowane wata ka yi ƙwaya ɗaya yayi, idan ka ga dama ka bari sai can kusa da Ramadan ta baɗi, shikenan. Kaga shine ta'khir. A madadin a ce ana gama sallah gobe ka fara, sai aka ce a'a, a cikin shekara gaba ɗaya ka zaɓi duk kwanakin da suka maka karama.
سادسا تخفيف الترخيص.
Takhfifu tarkhis shine a maka rangwame. Kamar me?
كالترخيص التلفظ بكلمة الكفر عند الإكراه.
Idan mutum ya ga wuta, ya ga bakin wuta, aka ce ko ya kafirta ko ya tsaya a musulunci a bindige shi, sai ya ce ya kafirta. Ba shi kenan ba? Amma a cikin zuciyarsa kuma musulunci yana nan. Wanda ya ce zai kashe ka idan baka bar musulunci ba, zai iya leƙa zuciyarka ya game a cikin. Saboda haka sai ka yi ka zauna lafiya, saboda daga baya ka ci gaba da yin musulunci. An fahimta ko? Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Na'am.
سابعا تخفيف التغيير.
Takfifu taghyir shine a canza maka salon yadda ake yi. Ana yi irin haka sai a dan canza masa salo saboda yayi saukin yadda zaka iya. Kamar me?
كتغيير نظم الصلاة حال الخوف.
Kamar yadda ake yin sallah a lokacin da ake cikin halin tsoro. Kaga ai sallah ta bambanta saboda ta yi daidai da buƙatar ku. Kun taba ga da ake salatul khawf? Ita ce yadda Allah ya bayani a cikin suratul Nisa: wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salah faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka walyakhudhu hidrahum wa aslihatahum. Idan aka zo yin salatul khawf, ba ta kama da irin yadda aka saba yin sallah da ka saba gani. Liman zai wuce gaba, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, sai waɗansu sai su rabu biyu, su rundunar sojan waɗancan suna bakin daga ana yaƙi, sai rabi su zo sai a tsaya, sai su tsaya a bayan ka su yi sahu sahu ɗaya biyu, kai kuma liman kana gaba. Waɗannan kuma suna riƙe da makami ana ci gaba da bata kashi, waɗansu kuma sun zo sun tsaya suna gadin masu sallah. Idan liman ya zo, waɗanda suke tsaye suke kewaye da ku suna gadin kunnan, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, sai su yi raka'a ɗaya, wal ya'khudhu aslihatahum. Idan aka gama sai su koma sai su ɗauki, ana cikin sallafa, sai su ɗauki bindigoginsu da makamansu, sai su koma su kalli yamma su daina kallon alkiblar. Sai waɗannan da ba za a yi magana ba saboda an riga an yi training yadda za a yi, waɗanda da suke gadin su, su kuma sai kawai su yi about turn, sai su zo su jeru a sahu, sai a yi raka'a, liman ya yi raka'a ta biyu da su. Su waɗannan a lokacin da ake yin raka'a ta biyun liman, su kuma shine ta ɗayansu. Kuna fahimta? Don haka idan liman ya yi raka'a biyunsa, tun da sallah ta ƙasaru za a yi, yana yin sallama, su kuma waɗannan sai su miƙe. A'a, liman yana zama, in yayi tayya sai ya jira, ba zai sallama ba. Kuna fahimta? Sai su tashi, sai su ciro ko sauran raka'a ɗaya da da ba su samu ba. Kuna fahimta? Sai su dawo, sai su cika, sai su yi sallama. Kaga nan za su riga liman sallama, sai su fita, sai su koma, sai su ce ma waɗannan ku dawo. Idan suka dawo, liman yana zaune yana tahiya, sai su kuma sai su ƙarisa sauran raka'a ɗaya su ta da. Saboda haka waɗannan sun riga farawa, waɗancan kuma sun riga sallama. Kowa ya samu nasa kenan. Haka idan suka zo sai liman ya yi sallama, sai a yi sallama gaba ɗaya. Wannan siffa ta ɗaya kenan daga cikin siffofin salatul khawf. Ka taɓa jin sallah irin wannan? Kuma sallah ta yi a haka. Saboda halin da ake ciki sai Allah ya ce a yi sallah wata irin sallah. To wannan fa in an samu dama ne ma. Idan ba a samu dama ba, fa in khiftum farijalan aw rukbana, in ba a samu dama ba ana gudu, ana harbi, kuma ana sallah. Aw rukbana, ko ana kan abun hawa, ana mota ko ana jirgi. Yanzu duk wanda zai yaƙi yana cikin jirgin sama, a haka zai ta yi, yana sake ban kuma yana Allahu akbar, yana yi, yana duk haka ne.
Shine ko kana kan abun hawa ko kana duk wannan sauƙi ne, saboda idan Allah ya ce sai an dakata kafin a yi sallah, maslahar ku ta ɗan adam za ta dakata. To shi Allah ku yi sallah kuma amma kar ku kashe wa kanku maslahar ku. Idan kuka faɗi a yaƙin nan, Allah ne ya cutu. Idan kuka yi yaƙin, Allah ne ya samu amfani, amma Allah saboda amfanin ku shi ma sai ce ya rangwanta muku ku yi irin yadda kuka samu dama. Na'am.
المسألة الثانية.
Na'am.
شروط اعتبار المشقة الجالبة للتيسير.
To duk wata mashakka da kuke ji ake cewa za a bata wannan rangwame tana da sharuɗa. Na'am.
الشرط الأول.
Na'am.
أن تكون المشقة من المشاق التي تنفك عنها العبادة غالبا.
Tanfakku. Na'am, tanfakku.
أن تكون المشقة من المشاق التي تنفك عنها العبادة غالبا، أي أن الحالة الغالبة هي أن تؤدي العبادة بدون حصولها
An tu'adda ibadatu.
أن تؤدى العبادة بدون حصول
Ibadatu. An tu'adda al-ibadatu.
أن تؤدى العبادة بدون حصول هذه المشقة، لأنها لو كانت لا تنفك كمشقة السفر المعتادة للحج مثلا لكانت مما تستلزمه العبادة غالبا.
Na'am.
ولو كانت هذه معتبرة لأسقطها الشرع ابتداء.
Na'am.
ولم يشرع العبادة لأجلها من الأصل.
Ya yi kyau. Abin da na yake magana shine sharaɗi na farko kafin a ce za a yi itibanin mashakka tana buƙatar sauƙi, shine ta zama mashakka ɗin mimma tanfakku an hal ibadatu ghaliban, irin wadda dama babu irin ta, ba a saba jin irin ta ba a cikin ibada ne. Amma idan ya zama mashakkar da dama an saba da ita, to haka zaka karɓe ta. Saboda ku sani, ma min ibadatin illa wa fiha mashakka, ba wata ibada dama face akwai wahala ai nau'an ma. Sallar asuba a cikin sanyi ba wahala ne? Akwai, amma za a iya ko ba za a iya ba? To kar ka ce irin wannan wahalar ita ma sai an fasa ta, a wannan baka isa ba. Zaman aure a wurin ku mata ai akwai wahala, ai gara zama a gidan babanki, saboda in kin yi aure kin zama ɗauko ɗauko, kin zama miƙo miƙo, kin zama wanke wanke, da a gidan ku duk ba haka kike ba. To akwai wannan wahala, to sai a fasa aure saboda akwai yar wannan wahalar? Ba za a fasa ba. Haka kai kuma mai gida shi ma a cikin aure ai akwai wahala. Liyunfiq du sa'atin min sa'ati wa alal mauludi lahu rizquhunna wa atun nisaa wa atun nisaa wa atun nisaa, ai ta ba su, ai kuma haka zaka yi. To wannan mashakka ba za ta sa a ce a fasa ba, saboda wannan mashakka ce allati la tanfakku anha al ibada, dama dole ibada akwai ta. To mashakkar da ake magana a nan ita ce al mashaqqatu allati takhruju an ghalibi al ibada, takhruju an al ibadati wa bi ba shine ma'anar tanfakku galiban, galibi ba a saba samun irin ta ba. Na'am. Sai malai ba da misali akan aikin hajji. Ai tafiya aikin hajji akwai wahala, ko a jirgin ne akwai wahala, ko a wace ce akwai wahala. To wannan wahalar sai ka ce a fasa aikin hajji saboda akwai wahalar tafiya? A wannan dama an saba shi. Inda shari'a tana ɗaukan wannan wahalar irin wadda ta kai a fasa, da tuntuni shari'a dama ta cire shi. Na'am.
الشرط الثاني أن تكون المشقة خارجة عن المعتاد عند الناس.
Yawa, ya zama wannan wahalar ta fi ƙarfin ɗan adam. Amma idan wahalar da ɗan adam zai iya ɗaukar ta ne, to wannan shi ma dole a ci gaba da ita a haka. Na'am.
وهي ما يسبب تشوش واضطرابها
Shine wanda yake kawo tashawush, tashwish, ko tashawush, shine rikita maka ƙwaƙwalwa. Na'am, wahalar da za ta yi tsananin da har zai sa ka ka rikice. Na'am.
واضطرابها النفوس عند القيام بها في الحال أو المآل.
Yawa, wanda za ta sa Yawa, abin da zai sa a lokacin da za ka yi a cikin tsanani ne da takuri da rashin nutsuwa, to wannan ita ce irin wadda shari'a take rangwantawa. Na'am.
فإن خرجت العادة بأن يحتملها الناس ويقوموا بالأعمال رغم وجود المشقة لم يعتبر مشقة جالبة للتيسير.
Na'am, in ya zama ba irin wannan ba, to ba irinsa ba ne wadda ake magana akai. Na'am.
كمشقة المشي للجمعة مثلا.
Kamar yanzu a ce a je juma'a, ya alladhina amanu li salati min yawmil jumu'ati fas'au, ku tafi. A cikin tafiyar akwai wahala? Eh, akwai mana, amma wannan wahalar tana rikita mutum ta yadda zai ji kai yana tafiya juma'a da kyar. Akwai wannan? To shi yasa ba za a ɗauke wannan wahalar saboda wai saboda wahala ba ce, a'a, dole ta zauna saboda wahala ce wadda ba ta fi ƙarfin al'ada ba. In ma baka je juma'a ba, dama za ka fita kai wata wahalar don wani abu. Shi yasa Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru, shi ma fantashirun ai wahala ce. An fahimta? Na'am.
والتكاليف لا تخلو من مثل هذه المشاق المعتادة.
Waɗannan dama dole rayuwa ba ta iya rabuwa da su, tunda aljanna kake nema kama sai ka ɗan wahala ai kaɗan. Na'am.
الشرط الثالث.
Na'am.
أن تكون المشقة متحققة لا متوهمة.
Yawwa, ya zama mashakkan nan fa irin ta tabbas ce, ga ta a ƙasa ana ganinta, ba mashakka ce wadda a cikin ƙwaƙwalwa ake tunaninta ba. Dole ya zama an shiga cikin wahalar. Kar mutum ya ce zai yi amfani da shari'a ya samo wa kansa sauƙi akan wahalar da take cikin wahami. Za ku ji misali ko? Ko babu? Na'am.
بأن تستند لأسباب التخفيف الشرعية أو ما شابهها كالمرض والسفر مثلا.
Yawa, kamar yanzu ciwo, kai ne sai ka je asibiti, ala gafarta malam, sai likita ya gwada ka, sai samu ai jininka ya hau, amma kai baka fara jin komi ba. Sai ce kai zauna a nan ka kwanta a ɗaura ma ruwa, kai kuma baka jin komi. To tun daga nan kawai sai ka fara sallah a zaune? Aka ce jab, a yi saura kaɗan yanzu za ka yi rashin lafiya. Ko sauro ya cije ka, sai ka je aka ce da kai ai tun da sauro ne ya cije ka za ka yi malaria, amma baka fara malariyar ba. Shikenan sai ka ɗauke wa kanka sallar juma'a. Kaga wannan mutawahama ce. An fahimta? To sai ya zama ka fara rashin lafiyar da gaske hakikatan, shikenan. Shi yasa ba a fara karya azumi ga matafiyi sai idan ya bar garinsu ya fara tafiyar. Duk wanda aka shiga Ramadan, Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa idda, bi ma'ana falahu an yuftira wa iddatun min ayamin ukhra. Idan yau ina da tafiya, ai gobe ina da tafiya, zan tafi Lagos ko zan bar Najeriya, kuma a mota zan tafi, ko akwai tsananin wahala, amma sai a goben za mu tafi ƙarfe 8 na safe. To kar ku ɗauka fa zan tashi ba azumi ne saboda gobe zan yi tafiya. A'a, za ka tashi da azumi. Idan ka fara tafiya ne sai ka karya idan buƙatar ta zo. Kuskure ne da yawa da mutane ke yi, saboda wannan mashakka ce mutawahama. Ha, sau nawa za a shirya tafiya kuma tafiyar ta fasa? Ko da ka zo tafiya har an shiga mota an zo gidan mai ana shan mai, ba za ka sha ruwa ba tunda a garin ku kake. Sai an bar garin ka san lallai wa in kun faman kana minkum maridan aw ala safar. Wannan da yake gida ana sa mai ala safar ne yake? Wannan ai a garin su yake. Haka kuma ba za ka fara kasaru ba an zo masallacin gidan mai saboda za ka yi tafiya, ko an zo masallacin airport saboda za ka yi tafiya, idan dai airport din ba a wajen gari yake ba. Idan airport ɗinku a cikin gari yake, to idan aka je airport ba za ka fara kasaru ba tunda ba a riga an tashi ba. Haka kuma ba za ka sha ruwan azumi ba saboda har yanzu a garin ku ake. Yanzu inda za ka zo sai a ce jirgi ya fasa ba zai tashi ba, ko weather ta yi muni ba za a tashi ba, ko motar an canza, ko motar ta ɓaci. To ya za ka yi kai kuma yanzu ka fasa karya azumin? Ka riga ka karya, ta karye, ya karye. Don haka ba ka karya azumi sai idan mashakka ta faru. Haka ke ma idan kina tsammani gobe tabbas zan fara haila, gobe gobe ne rana ta, kawai shikenan sai ki ce ba zan tashi da azumi ba tunda na san gobe ne. Ba a haka, za ki fara azumi sai idan goben ya yi hailar ta zo. Amma duk yadda ake tsammanin hailar ba kya shiga cikin hukuncin har sai idan wannan mashakkar ta riga ta faru. Shine ma'anar muhakkaka da mutawaqqa'a ko kuma muhakkaka da mutawahhama. Na'am.
وذلك التحقق يكون إما بحصول المشقة فعلا أو ترجح الظن بوقوعها.
To. Na'am.
الشرط الرابع أن لا يكون للشارع مقاصد من وراء التكليف بها.
Na'am. Yawwa, Allah ya kuna lishari'i maqasidu min wara'i at-taklif. Idan ya zamana akwai abin da shari'a take nema a cimma sakamakon wannan yar mashakka, to baka iya kore wannan mashakka. Akwai abin da shari'a take so a cimmawa a cikin mashakka, a cikin kamar yadda na ce, misali, yanzu yadda duniya take ci gaba, waɗansu suke tunanin cewa za a hutar da mata ɗaukar ciki da goyon ciki da haihuwa, saboda akwai tsananin wahala, kuma wasu ma suna mutuwa, wasu kuma sukan sai an ɗaura musu ruwa, wasu sai sun yi wace, sukan kasa komi, ibada ma takan gagara har a ajiye azumi saboda ciki. Har sai aka ce to bari a hutar da mata kawai, mace tana zuwa a madadin ta ɗauki ciki kawai sai a ɗauka sai a sa a cikin incubator, sai ta zama a ciki, shikenan shi ya ɗauka, ita ta huta saboda ta samu ta je aikin gwamnati. Wannan mashakka ɗin shari'a akwai wani abin da ta sa a ciki da take manufa akan mata su wahala akan ɗaukar ciki. Shi yasa Allah ya maɗaukakin sarki ya ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Dama a cikin wannan haka Allah ya kaddara. Akwai wata manufa da shari'a take so ta cimmawa, tana so ta biya mace saboda wannan wahalar, sai Allah yana so ya saka mata da abin da ba zai ba wa namiji ba saboda shi bai wannan wahalar. Matarka ka aure ta, ka yi azumi cikakke, ita ba ta yi azumi ba saboda wannan wahalar. Kana tashi kai ta sallar dare, ita ba ta yi saboda tana fama da wannan wahalar. Za ka je juma'a, za ka je jihadi, za ka yi wacece, duk hanyar samun lada ne, ita ba za ta je ba duk saboda wannan wahalar. To ita kuma da shari'a ta zo compensating ɗinta tun daga farko a nan duniya, sai ta ce ɗan da za a haifan ita tafi cin moriyar ɗan sau uku, uba kuma ya ci sau ɗaya, saboda ta ɗauki nauyin ciki ita kaɗai, uba ya taya ta? Ta haifi cikin wahalar haihuwar ita kaɗai, miji ya taya ta? Ta shayar da ɗan ita kaɗai, miji ya taya ta? Waɗannan abubuwa guda uku ita kaɗai ta yi. To sai aka ce ɗan idan aka haifa ya zama mai kuɗi, sai ya samu damar da zai biya kuɗin aikin hajji na mutum ɗaya, ita kaɗai zai kai tukun kafin ya kai uba. Idan aka zo yin layya, yana da daman yin ragon layya guda ɗaya ne bayan nasa, wa ita zai kafin ya yi na uban. Idan aka zo sallah, yana da damar yin ɗinki amma wa mutum ɗaya, sai ya yi nata kafin ya yi na uban. Sai aka ba ta mataki uku kafin aka ba mijin, saboda ita ta yi abubuwa uku da mijin bai taya ta ba. Yanzu mata za su sarayar da wannan su ce sun yafe kar yaron ya musu biyayya su zama daidai da uban saboda a ɗauke musu haihuwa? Ba za su yi ba. Don haka shari'a akwai wani abin da take so ta ba su, kar ka ƙwace musu wannan wahalar saboda ba za ka iya ba su daɗin da yake bayan wahalar ba. Sannan mijinta ko da ya kai matsayin annabi ne, kaga dai annabi ko cikin maza kafin a samu ai ba ƙaramin aiki ba ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusula, zaɓe Allah yake wa minan nas. To Allah sai ya zaɓi mijinta sai ya zama annabi. Ita za ta iya zama annabiya ne? Za ta iya zama deputy annabi? Za ta iya zama advisor annabi? Ba za ta iya zama ƙami ba. Ita tana zaune a gida, mijin yana ta sallah, annabin yana ta wa'azi, ita kuma tana baccinta. Amma in ya je ya shiga gidan alwasila kamar na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma tana ina? Ita ma tana gidan. Ta yi aikin da zai kai ta gidan ne? Darajarta ta kai can? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu wannan wahala a nan duniya, saboda su kuma ba sai sun wahala ba wajen bin Allah, za su samu kyauta sakamakon albarkar mazajensu. Wannan shine irin taklif ɗin da shari'a ba ta ɗaukewa, saboda akwai manufa a ciki. Kun fahimci wannan misalin? Misali na gaba da zan baku Shine ka zo yanzu ka ce saboda a cikin abin nan, a cikin rayuwa ya kamata a ce gaskiya a halatta giya, saboda yanayi yanzu ya canza, zamani ya canza, duk abin da Allah ya haramta ya haramta, ba wani yanayi da za a zo ka canza shari'ar Allah ka ce wai saboda. Don haka akwai maslahar da shari'a take dubawa wadda tafi wannan abin da kai kake hangowa. Na fata an fahimta ko? Yawwa. Shi yasa ina tunawa wani lokaci a Malaysia, wata mata tana cikin members din parliament, sai ta zo take kawo wani kuduri a majalisa cewa Malaysia ta cire zina a matsayin laifi a Malaysia. Take kuma ita ma musulma ce, ta ce saboda maslaha, ta ce saboda zamaninmu na da ba irin zamanin yanzu ba ne. Zamaninmu na da ba intanet, ba waya, ba kwamfuta, ba wa, shi yasa ba mu yi zina ba. Ta ce amma yanzu ba za ka iya raba yara da zinan nan ba fa, kowa yana yi, don haka kawai a ɗauke a fasa a ce ba laifi ba ne saboda canjin yanayi. Shari'a za ta iya yin wannan? Ba za ta taɓa canzawa ba, saboda akwai maslaha a'azam wadda shari'a take la'akari shi sama da wannan abin da ita take hange. Kun fahimta ko? Shi yasa akwai mutane da ba sa la'akari da wannan. Duk inda aka zo magana sai su ce ai al gina addini, inna hadha ad-din yusr fa inna ma'al usri yusra, ma ku yarda Rasulullah sallallahu baina amrayni illa ikhtara aisarahuma, sai su ɗauki komi ka faɗa kawai sai su ce halal. Har ma wani ma a sa masa wani suna na musamman saboda komi aka faɗa shi halal ne a wurinsa. Wannan kuskure ne, saboda shari'ar musulunci bata zo don ta mayar maka kuma addini ya zama garaɓasa abun wasa ba. Ba haka ba ne, addini ba abun wasa ba ne. Dole ɗan adam ya ji cewa shi bawa ne, kuma dole mutum ya yi aiki ga ubangijinsa. Innal insana li rabbihi lakanud. Ba shi ba, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadaha. Kana da aiki a kanka gaban Ubangijinka, fa mulaqi, don haka dole zaka same shi. Dole ne ka tsaya ka yi aiki da zai nuna cewa kai bawa ne. Duk saukin da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, amma ya koma ya zauna haka kawai. In ya ga dama sai ya fita ya dan yi wa'azi kawai sai ya koma ya huta abin shi. Amma a cikin dare sai tashi ta sallah har kafafunsa suna tsatsagewa, har ya cewa afala akunu abdan shakura. Kuskure ne mutum ya riƙa la'akari da irin wannan ya ɗauka haka shari'ar Allah take. A cikin shari'ar Allah akwai waɗansu wahalhalu waɗanda symbolic ne don ka nuna kai bawa ne, amma ba za su takura wa kowa ba in an bi Allah ko an gujewa abin da Allah ya hana. Saboda mutanen baya sun bi Allah, ba a taɓa jin wasu garin bin Allah har sun je sun halaka ko ciwo ya kama su ba. Balma waɗannan abubuwa na ibadar Allah dukansu da kake gani akwai wahala a cikinsu, su suke ƙara wa mutum lafiya, su suke ƙara wa mutum maslaha ta rayuwar ma. Don haka ba wani abin da Allah ya shar'anta domin ya takura mana. Yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Na'am.
كمشقة الجهاد وما فيه من سفر ومخاطر.
Kaga yanzu kamar jihadi, sai mutum ya ce a daina jihadi kawai saboda ai ana kashe mutane. A'a, ba za a daina ba, saboda maslahar da take ciki tana sama da mafsadar da take cikin a mutu. Na'am.
فالشرع شرعها رغم هذه المشاق لما فيها من حماية للدين والمسلمين وأعراضهم.
Na'am.
الشرط الخامس ألا يؤدي اعتبار المشقة إلى تفويت مصلحة أعظم.
Wannan shine duk abin da muka yi ta bayani akai ɗin nan.
المسألة الثالثة قواعد متفرعة من قاعدة المشقة تجلب التيسير.
Ga waɗansu ƙawa'id wayanda su ne alƙawa'idu sughra ƙarƙashin wannan kubra ɗin. Na'am.
القاعدة الفرعية الأولى: إذا ضاق الأمر اتسع، وإذا اتسع الأمر ضاق.
Wannan ƙa'ida ce wadda aka ji ta a wurin Imamu Shafi'i: idza daqa al-amru tasa wa idza tasa'a daq. Idan al'amari ya yi kunci ya tsuke, sai ya buɗe da kansa. Idan kuma ya buɗe da kansa, to sai kuma ya tsuke da kansa. Wannan ka'ida ce mai kyau da zaka gane amfanin yadda ake ɗabbaka wannan ka'ida ta almashaqqatu tajlibu at-taysir. Na'am.
معنى القاعدة الإجمالي أنه إذا تحققت المشقة في أمر من الأمور فإنه يوسع فيه ويخفف بما يزيل هذه المشقة، فإذا زالت عاد الأمر إلى ما كان عليه في أصل التكليف.
Wato abin da ake cewa shine asalin shari'a wannan at-taysiru tari din tana yi ne a inda buƙata take. Don haka idan a cikin halin da ka shiga kanka yanzu ka shiga cikin kunci, sai shari'a ta buɗe maka, sai a samu hanyoyi da yawa. Idan ka ga ba za ka iya sallah a tsaye ba, sai aka ce ka yi sallah a zaune, ko ka yi sallah a tsugune, ko ka yi sallah a kwance, ko ka yi sallah a jingine, duk yadda dama ta iya samuwa. Amma idan ka warke ba, sai ka ci gaba a haka. Wa idan ta sa'a ba, abun yana dawowa yadda yake, kai ma sai ka koma yadda kake. Kar ka ɗauka idan sauƙi ya zo sai a ci gaba da sauƙin gara ɓasa. A'a, ana ba da sauƙin ne gwargwadon buƙata. Ana fahimtar wannan da kyau? Na'am.
نعم. الاستدلال على القاعدة. من أدلتها قوله تعالى بعد ذكر صلاة الخوف: فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Allah ya ce a yi sallah.
الآية.
Sai Allah ce hafizu ala salatu was salatu wassalamu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana. Sai ya ce fa idza tuma'anantum. Amma fa idan an nutsu tsoron ya kare fa, sai ku tsaye da sallah irin yadda aka saba. Ba za a ci gaba da yin sallah akan hay'atu salatil khawf ba ba'da zawalil khawf. Na'am.
فإذا زال الخوف وحصل الاطمئنان. ووجه الدلالة أن قصر الصلاة وتغيير نظمها للخوف هو توسيع عند ضيق الأمر بالخوف. فإذا زال الخوف وحصل الاطمئنان عاد الأمر في الصلاة للهيئة المعتادة، مما يدل على أن الأمر إذا ضاق اتسع وإذا اتسع ضاق.
Na'am, wadih.
مثال على القاعدة: لو أن شخصا مدينا أعسر فإنه يجب إنظاره، فإذا زال إعساره وجب عليه الوفاء بالدين، لأن
Yawwa, idan ana bin ka bashi, kaga alamar yadda zaka gane wannan ka'ida ke. Yawwa, idan ana bin ka bashi kuma ka zo baka da kuɗin biya, Allah ya ce a ɗaga ma ƙafa. To kai kuma idan ka samu kuɗi sai Allah ya ce a ɗaga ma ƙafa? A'a, kai kuma yanzu a sauke ƙafa, kai kuma ka ɗaga taka sai ka biya. Idza daqa al-amru tasa shine ma'anar wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Wa idza daqa wa idza tasa daq, shi kuma shine Annabi sallallahu alaihi, shine Allah ya ce ya alladhina amanu awfu bil uqud, ka cika alkawarin abin da aka yi da kai. An kulla zaka biya, to lokaci biya yayi ka biya. An fahimta? Na'am.
علاقة القاعدة بالقاعدة الكبرى. القاعدة في شقه الأول إذا ضاق الأمر اتسع تفيد نفس ما أفادته القاعدة الكبرى، وفي شقها الثاني إذا اتسع ضاق تفيد تقييد التيسير بحال وجود المشقة وزواله بزوالها.
Na'am.
القاعدة الفرعية الثانية: الضرورات تبيح المحظورات.
Wannan ka'ida ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ad-daruratu tubihul mahdhurat. Ana yawan amfani da wannan ka'ida, ba ka'idar da ake abusing ɗinta kamar wannan ka'ida. Al-laluratu tubihul ma, ai lalura ce. Ai lalura ce yasa za mu ci riba. Ai lalura ce yasa za a yi kaza. Kami lalura. Wannan karatu ne na musamman ƙwarai da gaske, ku fahimce shi. Yanzu daga cikin lalura ma ya zama har ma mace bata sa hijabi ba ma sai a ce lalura ce ai. Komi lalura ce. Ya kamata ku gane shari'ar musulunci in ta ce lalura, mai ake nufi da lalura? Abubuwan da suke samun mu a rayuwa waɗanda za su iya gajiyar da mu sun kasu kashi uku. Akwai wanda gajiyar da mu zai sa mu mutu ko mu rasa lafiya. Kuna fahimta? Wannan shine ake ce lalura. Akwai da gajiyar da mu za ta sa mu yi asarar wani abu ne wanda za mu gaji mu wahala.
Amma ba za a mutu ba kuma ba za a yi ciwo ba. Kamar ka rasa wani abu na dukiya, ko ka samu ɓacin rai, ko ka samu gajiya a gangan jiki, wannan ita ce haja. Akwai kuma abin da zai sa bara mu rasa duk waɗannan ba, amma ba za mu ji daɗi yadda muke so ba ne. Wannan kuma ita ce ake ce mata tahsin. To wani abun bai ma kai tahsin ɗin ba ma, amma mutum sai kai shi lalura. Kuna fahimta ko? Bukatunmu a duniya guda uku ne. Bukatar lalura, cin abinci buƙatar me? Lalura ce, saboda idan baka ci abinci ba za ka yi me? Za ka mutu. Shan ruwa fa? Lalura. Shan magani idan ana ciwo fa? Lalura ce. Duk abin da zai iya sa a rasa rai ko a rasa abin da yake da alaƙa da rai, wannan shine ake ce mata lalura. Ko da ta dukiya ce, kamar yanzu a ce rufin ɗakinka ya yaye, kaga ai dukiya ce, yana iya zama lalura saboda idan ruwa ya dake ka zaka iya mutuwa. Idan ana cikin tsananin sanyi ba za ka iya rayuwa ba, ko zai sa ka ka fita cikin so, kamar sa sutura idan baka da wani, wannan lalura ce. Kuna fahimta? Ku fahimci wannan da kyau, ma'anar lalura ɗin nan. Idan haja kuma ita ce buƙata, ita ba za ta sa a mutu ko a yi ciwo ba, amma ba za ka samu buƙata yadda kake so ba. Sannan ita kuma shi kuma tahsin shine kwalliya akan abu. Idan za ka ɗauki misali takaitacce ka fahimta, shine cin abinci idan ana jin yunwa, menene shi? Ku faɗa mana. Lalura ce. Idan kana jin yunwa, cin abinci da shan ruwa lalura ce. Haka ne? To idan ka ci abinci, idan ka zo cin abincin kuma sai baka samu irin wadda kai ka saba ci ba. Kai kana da buƙatar idan zaka ci abincin nan, na farko kana buƙatar ka koshi, na biyu kuma idan an baka tuwo a haɗa maka da miya, wannan duk haja ce. Amma idan kaga zaka mutu aka baka tuwo, zaka jira miya ma? Kuna fahimta? Wannan ita ce haja. Amma tahsin shine an kawo tuwon, an kawo miya, sai ka ce ya ba a sa man shanu ba, ya ba nama a miyar. Kuna fahimta? Miyar nan ba magi sosai, bai ji sosai ba, miyar ta yi yaji, miyar ta yi irin waɗannan complaint ɗin, waɗannan dukansu tahsin ne. Wanda duk kaji yana magana akan miyar ba nama, to ya samu miyar ta ishe shi ne. Wanda duk kaji yana ce ina miya, to ya samu tuwo ne ai. To shine bambancin darura a samu abincin, haja a haɗa abincin da mai yanda za a iya ci. Sannan tahsin shine a ci a more ta yadda za a ji ana ci ana jin daɗi, ba wai don a kawar da yunwa ba, a'a, saboda a ji ana ci kuma a ji ana getsa, ana gamsuwa. Wannan shine tahsin. Na fi ba da misali da ku matasa. Idan kana da tsananin buƙatar aure, aure a wurinka menene? A'a, ba wajibi nake tambaya ba. Lalura ce ko kuma haja ce? Lalura ce auren. Idan baka yi aure ba za ka mutu? Idan baka yi aure ba za ka yi ciwo? Akwai wanda idan bai aure ba zai iya kamuwa da ciwo, kuma baya bacci, kuma in yana tafiya ma sai yana ganin abu yana rabuwa biyu, ko sai riƙa ji kama ana kiransa. Wannan aure ya zama masa lalura tabbas. Wannan ko kekensa zai iya sayarwa ya biya sadaki ya aure. Kuna fahimta? Amma da ya zo auren sai zamana, ok, bayan ya yi aure na farko sai zo ya ji kuma yana so ya ƙara ta biyu. Sai ji kamar wannan farkon gaskiya bata ishe shi ba, zai ƙara. Wannan ƙarin lalura ce ko haja? Haja ce. Da aka zo za a ƙaro ta biyu, sai aka nuna masa wata, sai ce kai, ai ba irin wannan nake so ba, ai na fi son classical, ai na fi son mai kaza mai kaza. Wannan kuma me? Wannan tasiri ne. Kuna fahimta? Shine za gane bambancin lalura da haja. Shehi, karatu na yayi kuwa?
Ina gani lokaci yayi, za mu tsaya, ya zama mun yi darasi na farko kenan. Za mu ɗora a kan darasi na biyu. Masu rikodin za su kashe wannan, amma ba za a tashi ba, tsayawa kawai za a yi a ci gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.